Alhamdulillah, na ƙara so ga na ƙofar gida. Eh, ina ƙofar gida. To madalla, to masha Allah. To suke da sakin fito. Alhamdulillah, na same ta. Wannan aure, Allah ka tabbatar da wannan aure. Allah, Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Hajiya. Sai kina kusa.
Ina kusa.
A ina zuwa da daga ƙofar gida nace na da kusa tun da kike mun da na san ba kuskure ba.
Ba kai kuskure ba, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To Hajiya, kamar da muke alƙawarin zan zo gida, ga na Allah ya kawo ni.
A na gani.
Kuma abin da ya kawo ni harka ce ta arziki, ita ce ta aure. Ni kam gaskiya a yanzu ba wata ƴa mace take a raina da take so aure an ban da ke Hajiya. Hankalinki da natsuwarki da usulinki da kamar ke min tarihin usulin gidanku da iyayenki, to mace ce ke ta aure. Eh, ban ga kuma abin da zai hana ni auren ki ba sai da wani kudura ta Allah.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan maganar naka. To ni ma dai kamar yadda ka fito min a mutum.
Na'am.
To na yadda na aminta da kai.
To alhamdulillah, haka nake so.
Na yadda na aminta da kai.
Eh.
Eh. Assalamu alaikum.
Ina yini?
A'a, kun dawo?
An wuni
Kun dawo?
Lafiya.
To sannu.
Lafiya lau.
Sannu.
Lafiya lau.
Allah ya muku albarka. Ku shiga ciki, ina nan zuwa.
Kai Hajiya, barka da zumunci. Ai ina son mutum ya riƙe kansa, ya riƙe ɗan uwa. Wannan shine abin da ake so a yi a rayuwa.
Yo, wani ƴan uwa? Ƴaƴana ne duk gaba ɗaya. Ai duk a Saudiya na haife su.
Waɗannan ƴaƴanki ne?
Yo ai ba ma su kaɗai ba, akwai ragowa mazan ma suna Saudiya, yanzu ana gama hajji duk zaka ga sun dawo. Wallahi ai ina da babban arziki da ka gani.
Lalle. To kamar da muka fara magana da ke jiya, zan iya ɗaukar nauyin al'alaki, nace eh na ɗauka, haka ne.
Eh.
To sai dai ina da abu ƙwaya ɗaya Hajiya.
Eh.
Ni gidan da nake gidan haya ne, kuma ɗaki ɗaya nake da shi.
Eh.
Saboda haka yaya kike ganin wannan al'amura, ko in na aure ki zan baki ne a nan ɗin tare da 'ya'yan naki da da mazan in sun zo?
A'a. Kai fa muka yi magana fa.
Na'am.
Na ce maka to gashi ma dai san burka ga dai ga yaran wa'yansu ma suna nan za su zo.
A, wannan alhamdulillah. Masha Allah, haka ake so.
Ko ba haka ba? Ka ce za ka aure ni da halina.
Eh, wannan.
Komai ɗawainiya ta ka ce za ka ɗauka.
To ba komai.
Maganar da muka yi da kai kenan. Ko ba haka ba?
Haka muka yi da ke, wannan mun yi magana.
To kuma yanzu na kuma ka fara maganar ɗaki ɗaya, kuma nan ma kuma ai in ka duba ai gidan gado ne. To gadon ma ba a raba ba, mu 70 da wani abu a wannan gidan ƙwaya ɗaya da kake gani. Ba a ma raba gadon ba yanzu.
To Hajiya, zan koma shawara dai.
A'a, shawara kuma.
Eh, Komai ai shi aure ɗaki ne, kan ɗaki ne sai an taru. Dole ka shawara da ƙanin uba, wan uba, ni ma uban na ya mutu. Ni ɗaki ma ban gada, ɗaki ɗaya ma ban gada gidan ubana ba. Gidan aka sayar aka bani abin da na samu naira 17,000. Haka mahaifina ya mutu ban mu tsoron mu. Arzikin mu da ban mu da lafiyar mu, Allah ya ban mu lafiya. Saboda haka zan je in shawara in ga yadda za a yi.
Ina sauraron ka amma ba na son gaban ka ya faɗi.
A ko ɗaya.
Wayannan ai ba komai ba ne.
A ba komai ba ne, Allah ya tuba.
To shikenan sai ka dawo.
Amin amin, nagode nagode. Ai haihuwa arziki ce, ai kuma su ake so a rayuwa. Amma fa Hajiya gaskiya take ta jamun kunne. Ice ko da zaka iya ɗaukar nauyina da al'alata, nake cewa eh zan iya. To yanzu ga takwas can, nan ga shida, in ka haɗa nawa kenan? 14. Shi kenan su taro su dawo gida. To ai ciyar da wa'annan sai dai karamar hukuma, wallahi sai dai local government. Wannan matan manya ce da ta ce ta ji a waya, ta ji ko me zan gaya mata a wayar? Ni ba zan ɗauki wannan nauyin ba. Kai da ina na za ki ji a waya.